Tura ta kai bango, Rahama Sadau ta zazzagi wani matashi a Twitter, rigima ta ɓarke a Kannywood. Fitacciyar jarumar Kannywood ɗin Rahama Sadau ranta ya mugun ɓaci, inda ta suburbuɗawa wani matashi zagi a Twitter kafin ma ta ankara abun ya je ga bakin duniya. Tabbas jama'a da dama ba sa kyautawa jaruman Kannywood, sannan kuma suna ba su ciwon kai sosai, domin a yanzu ko me ɗan Kannywood ya yi ba za a iya gani a shiru ba, sai a ce za a zage shi. Yanzu dai Rahama Sadau dai ta suburbuɗawa wani matashi zagi. Yanzu za mu kawo muku ainihin yadda abun ya somo tun asali. To daga farko dai, kamar yadda kuke gani a nan, wani mai suna Shegen Ƙauye ya yi postin wani bidiyon Rahama Sadau inda ya ce, "Allah ya shirya ke da aure kam har abada." Wanda yanzu za mu kawo muku bidiyon sai ku gane wa idonku menene abin da ya sa kuma me ya jawo Rahama Sadau ta yi wannan rawa, sannan kuma me ya sa wannan mutumin ya yi wannan furuci. Ga dai bidiyon nan sai ku gani, kafin nan sai mu dawo mu ci gaba daga inda muka tsaya.
One, two, three, come on!
Come on, come on.
Barka da dawowa. To daga nan wannan furuci da mutumin ya yi, sai ita kuma Rahama Sadau sai ta yi reply a kan abin da ya faɗa, inda ta ce, "Idan na yi auren sai ka zo ka kashe jahili." Kana daga nan fa sai magana ta tashi, sai kuma ma'abota mabiyanta, wato followers ɗinta kenan, sai suka fara comment akan wannan lamari. Inda wani wanda ake kira da Retired Comrade ya ce, "To akwai jahilin da ya wuce mutum ya riƙa fitsara a bainan nasi? A lady to be specific." Sai Rahama Sadau ta yi mai reply ta ce, "To sai ka tambaya ƙanwarka." Baya daga nan sai Jamilu Jaji ya ce, "Trust must be told, Rahama Sadau. One day you will be a mother and there is a time for regret." Baya ga haka kuma sai UK Graphics ya ce, "Ai ke ƙaramar jaka kuma takiya bace wallahi." Kana daga nan sai JB ya ce, "You will not have credited this his nonsense with a reply. You gave him an undue publicity." Sai Rahama Sadau ta ce masa, "Been a minute." Kana daga nan sai The Only Man from Katsina ya ce, "Leave people personal lives and focus on yours. Yanzu wannan magana ai bai kamata a sa a Twitter. Leave Rahama alone." Sai shi kuma Musa ya ce, "Ko ba komai ita ba mu santa ba, ke kwa duk 'yan kwalta sun san ki." Kana daga nan kuma sai wani wanda ake kira da Angon Rahama Sadau ya ce, "Ban san ki da kula irin waɗancan halittun ba hajiya ta. Ki ƙara haƙuri, wallahi ke mai nasara ce game da sa'ar har abadan. Allah ya ci gaba da baki tsaro a duk inda kike, amin." Kana daga nan sai Abdulaziz Umar shi kuma ya ce, "Allah ya shirya ta idan mai shiryuwa ce. Akwai da yawa da idan ta natsu suke neman aurenta, so za ta yi aurenta inda tana da rai." Kana daga nan kuma Alamin Ibn Ali ya ce, "Fatanmu Allah ya sa ki daina, amma ba za mu zage ki ba, Allah ne mai shiryawa." Baya ga haka kuma sai Sumar ya ce, "Aure lokaci ne, amma kuma kowa yana son uwa ta kirki a 'ya'yansa. Don haka a ringa duba gaba, irin wannan abun ba sa goguwa, tarihi dole sai ya tuno su wani lokaci. Don haka a kafa tarihi mai kyau, shawara." Kana daga nan mabi masa kuma sai ya ce, "Allah dai ya shirya mu gaba ɗaya, amma gaskiya posting irin wannan fitsarar bai dace ba. Wallahi mutuwa babu ruwanta da lokaci yayi, duk za mu mutu. Duk fitsarar da mutum ya yi, wallahi mala'iku Sun rubuta, "Mu dinga tunawa da akwai kwanciyar kabari." Wanda daga nan ne muka ɗan tsakuro muku ainihin tsokaci da jama'a da dama suka bayar a kan wannan rikici na Rahama Sadau da wannan matashi. Inda Rahama Sadau ta zagi mutumin nan, wanda kuma jama'a suka fara zaginta. To a nan wata mahanga shine, shin me yasa mutane ba su ga laifin wanda ya yi wa Rahama Sadau wannan abu ba? Sai za a ga laifin Rahama Sadau don ta zage shi. Jama'a, mu faɗa wa kanmu gaskiya. Ita rayuwa ba haka take ba. Idan da mutumin nan yana so ya yi wa Rahama Sadau magana, kamata ya yi ya sa bidiyon mun yadda, amma kuma kada ya ce Allah ya shirya wai ke da aure kam har abada. Bai kamata ya wannan furici ba. Ya kamata ya yi furici mai kyau, ya mata addu'a, ya ce Allah ya shirye ta ta daina abun da take yi, ba wai kuma ya zo ya ce ai ita da aure har abada ba kam. To ina ruwansa? Shi ne ke aurarwa ko Allah? Wa ke badawa in ba Allah ba? Kuma an ce in ka ga mumini ɗan uwanka ya abun kuskure, ka jawo hankalinsa, ba ka zage shi ko ka mai mummunan fata ba. To lalle ya kamata jama'a mu dinga sa ido. Ita kuma Rahama Sadau a ɓangaren ta bai kamata ta kula irin waɗannan ba. A matsayinta na celebrity, wato sananniya, ya kamata a ce ta kama mutuncinta, ta daina kula irin waɗannan abubuwa. Ta daina ma karanta comment section gaba ɗaya, saboda wasu jakunan idan suka tashi za su iya zuwa su yi zage-zage ko su aikata wani abun da bai dace ba, wanda daga baya kuma ya zo ya ɓata maka rai. Yanzu ga irin ta nan, Rahama Sadau ta fito ta yi wannan abu, yanzu haka ya fito bakin duniya, inda jama'a da dama yanzu za a yi ta sharhin wannan labari fiye da yadda ba kwa tsammani, wanda wannan dalilin ne saka mu manyan labarai, tunda mu daman manya ne kuma manyan manya masu kawo labarai manya-manya. Shi yasa muka ce bari mu fara kawo muku domin ku shata da kyau kafin ku ji daga wani guri, ku ji a YouTube channel na manyan labarai. To daga ƙarshe dai sai dai mu ce Allah ya shirya mana al'ummanmu na musulmi. Amin. To masu sauraro, domin samun irin wannan zafafan labaru ya kamata fa a taimaka, ku taimaka ku danna mana subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.